Qul
Aw khalqa qul kunu hijaratan aw hadisa aw hadida. Ka ce da su su zama ainihin hijara, wani ainihin dutse, aw hadida, ko kuma ainihin baƙin ƙare, aw khalqan mimma yakhburu fi sudurikum, ko kuma su zamo wata irin halitta da take girma a cikin ƙirazansu. Fasayaquluna menene? Qul allazi fatarakum awwala marra. Wannan Allah da ya halicce su a farkon shuɗi a lokacin da ba su shine
فسيقولون من
fasa ya ƙulu, ai ba mu je wajen ba. Wanda ya halicce su a farkon shuɗi a lokacin da ba su shine zai tada su. Fasa ya ƙuluna man yu'iduna, sai su ce to yaushe? Sai aka ce qul asa an yakuna qariba. Ana fatan, ana zaton Allah zai tada su ba tare da wani ɗan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Ɗan ƙanƙanin lokaci Allah zai tada su kuma zai masu hisabi, zai hukunta su akan abin da suke aikatawa. Sannan kuma na ƙaryata tashin alkiyama ma, bal kazzabu bisa.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Allah ya ce bal a'a, kazzabu bisa, sun ƙaryata tashin alkiyama, sun ƙaryata ainihin kiyama. Wa a'tadina liman kazzaba bisa'ati sa'ira. Mun yi tattalin wuta ga waɗanda suke ƙaryata ainihin tashin alkiyama da wata wuta wadda ake kira sa'ira. To subhanallah, ina shimfiɗa abin da nake so in magana a kai, Allah bai ban ikon kaiwa ba wallahi. Saboda haka an nuna min lokaci yayi, abin da na faɗi daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Amma na so in ɗan yi tsokaci akan abin da yake wahalar da mu musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya, ta taɓarɓarewa ainihin tarbiyya da shaye-shaye da abubuwan da muka samu kanmu a yau. Amma tun da babu lokaci an umarce ni da in dakata, Allah ya gafarta mana. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kun ji wa'azi daga Sheikh Imam daga Abuja, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ko ba haka ba ne? A yanzu a Sheikh Huzaima, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Jos, shi zai zo ya ci gaba da karatu a yanzu da izinin Allah. Kuma bayan ya gama, matashin nan coordinator ɗin matasa a Sheikh Muhammad Jamilu Abubakar Albanin Samaru Zaria zai zo ya ɗora da izinin Allah. Sannan kuma ba daɗewa ba insha Allahu Sheikh Abubakar Giro Argungu shi ma in Allah ya yarda zai zo ya biyo masa baya da izinin Allah. Akramakum Allahu falyatafaddala mahjura. A tare da shi akwai mai muku magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله عالي الأرفاق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباحرة الكثيرة. ثم الصلاة مع السلام دائم على رسول الله أو على الرسول الله القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفكر. اعلم حديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والضرن ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، أحييكم تحية الإسلام وبعد. Ina farin cikin haɗuwar mu a wannan gari na Benin, Benin City, a wannan babban birni na Edo State. To yayin uwa, a bisa mufaja'a sai na ce zan yi wa'azi, wanda na zata ko zan huta dan jiya mun sha irin wannan gwagwarmaya kamar yadda shi mai gabatarwa ya gaya mu. Don kusan ba mu yi bacci ba, kusan gyangyaɗi nake a kwance, sai aka ce zan yi wa'azi. To addinin musulunci in an ɗora maka wani nauyi ana ganin ƙoƙarinka ne a kai. To a haka na ce ba zan yi wasa ba, bari zo in iya ladan in muku wayo. To a gaskiya godiya zan yi yau, ba karatu zan yi ba, domin na so a ce yadda na ga matasa a nan, karatun jiya an yi shi ne akan matasa, abin da ya shafi tarbiyya al-islamiyya wanda yake da ahkam na taklifiya al'alamiya na shari'a, wanda babu inda ba taɓo ba. Kuma a wannan yanayi na wajen musabila da yanayin wajajenku a Delta da nan Edo State, akwai abin da ya dama ya dace a taɓo na tarbiyya, sabila da ƙarancin tarbiyya na daga ƙabilu da al'adu, wanda muna fatan Allah ya yaye sa wannan garuruwa. Don haka zan so in muku tuni akan tamassuki ga Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan, wajibinmu mu sani cewa addinin musulunci a lokacin da kake ƙoƙarin faɗa da shi kamar ruma yake, baka ankara ba sai ka gan shi duk kafafuwanka, ƙasan kafafuwanka shine. Don haka nake ganin wautan masu faɗa da addinin musulunci, sawa'un a cikin musulmai ko a cikin wanda ba ma musulmai ba. Don haka yayan uwa, zan so in kafa wata aya ta kai ni har inda zan kai a ɗan wannan mintuna da shi shugaban matasa ya bani. Farko akan gudun duniya. Akwai wata aya da take magana, Allah ma za ka yi tuna ta, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم
Subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya kulla kawa da duniya, ya ce shi duniya ya sa a gaba, nuwafi ilaihim a'maluhum, za mu cika mai ayyukansa kuma za mu bashi, wa hum fiha la yubkhasun. Wato za mu cika mai al'amuran shi a nan duniya, za mu bashi, amma ya sani bashi da rabo a lahira. Wa hum fiha la yubkhasun ulaika laysa lahum fil akhirati.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Amma ka sani a nan duniya baka da ka samu, amma a lahira baka da shi sai wuta. Don haka fa batilun ma kanu ya'malun, abinda duk kai kuma ya rushe, kaga babu lada. Don haka zan so in ɗauke mu cikin suratul Zukhruf. Ubangiji yake cewa walaula an yakuna nasu umma
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa da duniya wani abu ne, walaula an yakuna nasu ummatan wahida, da ba dan kada al'umma na gaba ɗaya su zama a rayuwarsu sun dawo kafirai gaba ɗaya ba, la ja'alna liman yakfuru birrahman, da duk wanda ya kafirce ma Ubangiji, libuyutihim la ja'alna libuyutihim suqufan min fidda, wato da za mu sanya mai wato kayan alat a gidajen shi, wa'ana roof na gida ya zama an yi shi ne da zinari da azurfa, wal buyutihim abawaban wa surur, dan haka ƙofofin gidan shi zai zama kaya ne wato na zinari da azurfa. Dan haka yake cewa wa zukhrufa wa in kullu zalika lamma mata'ul hayati dunya, duk wayannan abubuwa da abin da ba ambata ba, wa ma'arij alaiha yadhharun. Dan haka da wayannan abubuwa, matakalai na azurfa da menene na azurfa, duk Allah ya ce duk komai wanda dai muka sani shine kayan jin daɗi a nan duniya, to da Allah zai bashi. Amma wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, amma lahira ita tafi ga wanda suka yi takawa. Wato abubuwan da zai ja hankalin mu a nan shine wato mu fahimci abu guda ɗaya: tawadu da gudun duniya ba wajibi ba ne, amma kuma muru'a ce ta mutanen kirki, kuma muru'a ce ta ahlus sunna. Bai kamata a ce me saka masuki ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karkata kanshi ga wannan abubuwan ba, domin daga lokacin da ka karkata ka ce duniya ka sa a gaba da kawarta, to Allah zai baka ita kuma ya cika maka ladansa kamar yadda muka faɗa. Amma a lahira baka da komai, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki. Za ku ga abubuwan duniya ne yanzu suke ruɗan mutane, sawa'un musulmai ne, za ka ga musulmi an yi amfani da shi ya kashe ɗan uwan shi musulmai, kamar yadda yake faruwa a northern Nigeria. Da ma nan za ka samu duniya aka ba musulmi domin ya cutar da ɗan uwan shi musulmi. Wannan ba asara ba ne? To don me za mu zaɓi duniya mu bar lahira, wanda rayuwar barzakh kaɗai ta fi rayuwar duniya yawa? Kwata-kwata a nan duniya a baka shekara 50, ka daɗe ka yi 60, a baka ma 100, a baka 100. To amma rayuwar barzakh kaɗai Allah ya san shekarun da za ka yi a cikin kabarinka kafin a tashe ka. Bayan ka yi wannan shekaru masu ɗumbin yawa a cikin rayuwar kabari, a cikin azaba, sa'annan rayuwa ta abadiyya, rayuwa wanda ka tafi kenan kuma a je za ka haɗu da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala ya baka makoma wacce makoma ce har abada. Kaga ka yi aiki mummuna kenan.
Don haka dan me ba za mu haƙura mu sha duniya a lahira ba tsawon shekara 60 ko tsawon shekaru kaɗan? Mu haƙura a lahira mu ji daɗi har illa ma sha Allah. To da haka ya uwa, abubuwan da nake so in janyo hankalinmu shine, wallahi duniya ba komai bace. Ni dai misali, ni ban tashi na samu duniya wai a ce wai jin daɗin rayuwa ta duniya ba. Iyaka sai wannan shekarun da nake amfani da shi na ƙuruciya nake jin daɗi, Allah ya bani lafiya. Amma ko da a gida ni da na tashi, ban tashi na ga iyayena a cikin jin daɗi ba. Iyaka addini suka sa a gaba, wanda za ka samu wani zai tare da su muke, za ka samu lokacin da ya kamata su ji daɗi sai suka samu ciwuka wanda yake irin na rayuwar duniya haka, wanda girma ya kama su, misali kamar ciwon diabetes da sauransu, a hana ka cin wani abu mai daɗi. Kuma ku rayu akan addini daga farko har ƙarshen rayuwa akan addini aka rayu, a mutu akan addini. To dan me yasa ba zan yi amfani da wannan shekaru na ba in taimaki addinin musulunci? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ghazwatu Uhud da ya tsaya kan gawan Mus'ab bin Umair, me ya ce? Yace minal mu'minina rijalun sadaqu ma
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kan gawan Mus'ab bin Umair. Kun sani Mus'ab wani mutum ne ko kuma wani shab ne kamar mu haka, matashi ne irin mu, wanda yana da gata a rayuwarsa ta duniya, amma ya sake wannan dukiya da komai ya karɓi addinin musulunci. Shine Allah yake ba mu a cikin muminai akwai mazaje, mazaje na hakika, ba mazaje ba. Ina tuna Kishki rahimahullah yana ba da labarin magabata da suka wuce, ya taɓo gaba ɗaya wayannan mutaqaddimin ina har ya zo mutaakhirin akan ba su ji daɗi ba. Ƙarshe ya taɓo Khalid, ya ce lokacin da Khalid zai mutu, Khalid bin Walid, ya ce ya yi abubuwa da dama, amma ranar da zai mutu bai bar komai ba sai takwabinsa da yake zuwa wajen jihadi da shi da dokin hawan shi zuwa wajen jihadi, shi kaɗai ya bari a rayuwarsa ta duniya. Wayannan abubuwa guda biyu. Don haka shek yake cewa kai, shi yasa Khalid ɗin da kanshi yake faɗa, yake cewa ha ana za Khalid amutu kal ba'ir mutu fi firashil maut. Ni yau Khalid ni ne zan mutu akan gado, zan mutu kamar raƙumi. Ya ce falana matuyunul jubana, ido na makaryata ba zai sake bacci ba daga yau. Bayan Sheikh Abdulhamid Kishk ya gama ya ce haula rijal, ya ce wa'annan mazaje ne, amma nahnu, sai yi dariya. Ba komai ba shi dariya ba sabila da irin abubuwa da suke faruwa a duniya a yau. Ka duba wayannan mutane ba su suka daga addinin musulunci ya iske, amma ka duba fatan da suka ma kansu kuma suka mutu akan wannan abu. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Wayannan mazaje sun cika alƙawarin da suka ma Allah akan shi. Daga cikin su akwai Mus'ab bin Umayr. Wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Sa'annan daga cikin su kuma akwai wanda suke yi alƙawari akan su cika akan wannan milla ta addinin musulunci. Amma shi Mus'ab ya karɓi wannan shahadar ta. Don haka akwai wanda suke fata irin wannan, Allah ya sa muna daga cikinsu. Mu zama mu ma mun karɓi addinin musulunci kuma mun yi alƙawari ga Ubangijinmu a wannan shekaru namu. Muna jira mun maka alƙawari ya Allah, za mu ɗaukaka addininka insha Allahu, babu canji sai da abin da kadai katabahu Allahu lana.
Sai da abin da ka rubuta mana, amma mun yi alƙawari za mu mutu akan ɗaukaka addininka.
Insha Allah.
Don haka mu ne manyan tazir ɗin. Don haka Allah karɓi alƙawarin mu akan wannan abubuwa.
Amin.
To don me ba za mu ɓata lokacin mu akan salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaɗa da'awa da mu mutu muna cikin wa'annan abubuwa? Shine darajar mu. Ina tuna Farruq baban Rabi'atul Ra'ayi ya je lokacin Juma'a, sai ji liman masallacin yana kutuba yana kuka, yana cewa ya jama'a a zo a tafi yaƙi masjidun Nabi izza wala tamutunna azizza, ya ce ku mutu da darajar ku, kada ku mutu kuna kaskantattu. To kun ga mutuwa akan jihadi shine ɗaukaka, kin mutuwa akan hanyar jihadi shine kaskanci. Dan haka shi kanshi Rabi'an akwai inda yake faɗa, mutane daga sun gan shi lokacin ya ba ma rayuwar shi, ya ba ma kanshi, ko kuma ya ba da rayuwar shi gaba ɗaya ga aiki mai hidima na addinin musulunci. Mutane daga sun gan shi sai ce ya Mus'ab, a ya Rabi'a, ka hutar da kanka, ilimi bai karewa. Maganar da yake gaya musu zai ce sami'na ashiyakhana yaquluna innal ilma la yu'tika ba'dahu illa idza a'taytahu nafsaka kullah. Mun ji maluman mu suna faɗi cewa ilimi bai baka rabin kansa ko kuma bai baka kansa sai idan ka bashi rayuwarka gaba ɗaya. Da aka yi sadakar da rayuwar shi na ɗan shekara 30, baya nan ma baban shi baya nan aka haife shi, ya tafi jihadi tsawon shekara 30, kuma a Madina shine muhaddisul Madina a lokacin gaba ɗaya. Wa faqihuwa, duk wata fatawa da za a yi a Madina shi yake amsa ta. Maluman da yake kasan shi, in ka ga maluman duk sun girme shi, wasu kuma zaka ji mamaki in ma, domin a cikin ɗalibansa akwai Abu Hanifa, akwai Sufyanu Sauri, akwai Malik, Malik ibn Anas, Imam Malik da gani yana cikin ɗaliban shi. To akan wannan rayuwa ya rayu ta addini, ya ba ma kanshi rayuwa ta addinin musulunci. Haka idan ka ɗauko su, don haka na farkon su da na ƙarshen su gaba ɗaya sun ba ma kansu addini. To don me yasa ba za mu ɗaukaka addinin musulunci ba da dukiyarmu da ƙarfinmu da abubuwan da za mu iya faɗa na gudunmawa da duk wata hikima da Allah ya baka, ka zo ka taimaka ma addinin musulunci a yi da kai, ka mutu kana cikin wannan lokaci, a wannan lokaci da Allah yake neman shahidai na kirki. Amma rayuwa ta duniya yanzu kana gidanka za a zo a kashe ka, me jin daɗin rayuwar duniya? Ni dai ban taɓa ba da rayuwata akan wai in burge ko kuma a'a sabila da son duniya kaɗai in bar gaskiya in koma kan ƙarya. Wannan shine abin da yake damun mu yanzu a ƙasar nan. Kowa ba gaskiya ba ne a gabansa. Sarakuna, shugabanni, duk dama wannan ba a maganar su. Dama ba su gadar ma 'ya'yansu, ba su gadar ma jikokinsu addinin musulunci ba. Amma yanzu ku duba maluma da muke tare da su a nan, ba wanda zai ce ya taso ba a cikin sunna ba. Ya sami iyayen shi a musulunci a cikin sunna. Menene yafi wannan daɗi? To ya kake gani da yau in sun ki sunnan kuma sun koma wani abu? Haka sun yi hasara. Dan haka shi yasa muke gargaɗi a koda yaushe makanmu da sauran al'umma gaba ɗaya. Mu zo mu raya wannan sunna mu kai gaci. Duk wata hanya da za mu ɗauka ba ita ba, ba za ta kai mu ga ƙarshe ba. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fastamsik billazi uhiya ilayka.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Mun aiko maka wannan alqur'ani, don haka kai riko da shi. Ma'ana mu yi riko da shi, mu wanda muke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin khitabun lin nabi khitabun li ummatihi. Idan Allah yayi magana da Annabi, kamar yayi magana da al'umma gaba ɗaya. To don haka Annabi an ce riƙe Qur'ani, mu ma mu riƙe shi, kuma mu yi gargaɗi da abin da yake ciki na gargaɗi, kuma mu yi hani da abin da yake ciki na hani. Domin shaidar da Allah ya ma wannan al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ku ne mafi alkhairi a cikin al'ummomi da aka yi gaba ɗaya. Babu wata al'umma da ta kai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi. Kuma ƙarin ni'ima ka samu kanka al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi da ya kai shi. Wannan ni'ima ce akan ni'ima. Don haka ku ne masu umarni da abin da Allah ya umurta, ku ne kuke hani da abin da Allah ya umurta. Don haka ya uwa, ina nasiha a gare ku.
Na gaya muku ba wa'azi ba ne, sabila da mun sha wa'azi jiya, a gaje nake. Amma sabila da ganin samari sai Allah ya bani kuma ƙarfi nake enlighten mutane a iyaka yadda zan yi. Da haka ina addu'a da fatan alkhairi gaba ɗayan ku. Allah ya muku albarka, Allah ya raya mu, ya kashe mu akan wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Allahu Akbar. Kyawun ɗa. Kun yi shiru. Kyawun ɗa. Alhamdulillah, wannan ɗa ya gaji baban shi. Allah ya maka albarka. Yana da albarka ma Allah ya ƙara masa albarka. Mai wa'azinmu na gaba, wakilin mimbarin sunna kuma audita na mimbarin sunna, a Sheikh Ibrahim Idris Jos. Akramakallahu, bismillah, tare da Allah ramma Ismail Maiduguri Shatima Allah rammomi. Akramakallah, bismillah. Sannan ka kumanta babban matashin na almadani a Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwali Kano ya iso, shi ma insha Allahu za ku ji karatu a bakin Sheikh. Wayanda suka je Wari karatun safe kun je da ya ta zuba karatu kawai aka je da mu lahira gaba ɗaya. To Allah ya sa mu hito lahiya. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake dawo da mu nan a yau 26 ga watan Rajab, shekara ta 16, afuwan, 16 ga watan Rajab, shekara ta 1434 a cikin garin Benin, jihar Edo State, ko? Wanda kamar haka ne jiya muna cikin garin Warri, a yanda aka je don isar da saƙo na Allah Maɗaukakin sarki, wanda mai da muka yi bayani a wa'azinmu na ɗazu cewa aiki wa addini mas'uliya ce ta kowa. Al'amalu liddin mas'uliyatul jami'. Aiki wa addini mas'ala ce, abu ne da yake ya rataya a wuyan kowa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Makka ya fara yin wa'azi, ya fara kiran mutane. A lokacin da ya zo, shi kaɗai ya fara, shi kaɗai ya kira mutane. Ku duba girman duniya, lokacin babu wani musulmi. In ka duba ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, ƙasashen Afirka, babu kowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya tashi a garin Makka tun kafin ya zama manzo, har ya zo ya zama manzo, aka ba shi manzanci a cikin Gharu Hira. Yana zuwa wasu 'yan lokuta kafin manzanci, har Allah maɗaukin sarki ya aiko Jibril alaihi salam ya same shi a kan wani dutse, wanda dutsen yana nan a Makka. Duk wanda ya je aikin haji yanzu idan ya so ya je wurin, amma ba da nufin wai ya je ibada ba. Idan ka je aikin haji za ka je yawon buɗe ido, ka hau tasi a kai ka, ka hau wurin ka gani. Daga ƙasa zuwa sama kafin ka hau sai ka huta kusan sau 10, in ka iya kaiwa kenan. Ƙila wasu sun taɓa zuwa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri Allah maɗaukin sarki ya saukan masa da manzanci. Jibril ya zo ya same shi, yana zuwa da me ya fara masa? Ya ce, "Iqra." Ya ce, "Ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne." Haka dai, mahallin shahid, a nan aka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzanci na farko. Amma sai da wata aya ta zo wacce ce take nuna cewa ya ci gaba da yin wa'azi. Arama, za ka yi tuna mana wannan ayar? Ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل.
Na'am.
قم الليل إلا قليلا. يا أيها المدثر. قم فأنذر. وربك فكبر. وأنذر عشيرتك الأقربين.
A gurguje saboda ba mu da lokaci, za a ji ya haɗa ayoyin, wanda duk abin da muke so mu magana a kai a dunkule shine isar da saƙon. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi ya sanar da ƴan uwansa na kusa, bayan haka kuma sai wane? Sannan ya sanar da al'umma ga baki ɗaya ila yawmil qiyamati. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya kira mutanen Makka, ya tara su, ba wanda ya san abin da yake so ya faɗa. Ya kira su a inda ya sa aka saba kiransu idan ana so a faɗi wani abu muhimmi. Suka taru, sai ya tambaye su, ya ce musu, "Yanzu kuna ganin idan na ba ku labari cewa akwai wasu da za su far muku a bayan dutsen nan, za ku yadda?" Suka ce, "Za mu yadda." Me yasa manzon Allah ya wannan shimfiɗar? Saboda ya san labarin da zai zo musu da shi abu ne wanda zai yi wahala hankali ya kama da wuri, saboda ga irin rayuwar da suke kai da shi. Yasa idan za ka yi wa'azi, kar ka ce, "A'a, ai ni idan na gaya wa su wani ba za su ji ba.
Ai wane ya riga ya zama tantiri, ko ka gaya mishi a'a. Ba mamaki wanda kake zaton cewa ba zai shirya ba, kana mishi wa'azi ko kana sayan kaset ko kana wani abu ko sayan littafi ko wani wa'azi da aka yi a wani gari ka kai masa, ƙila dalilin wannan daga nan wurin ya shirya kenan ila yawmil qiyamati, ka kana da lada. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wa'azin nan shi kadai, matarsa ta yi imani da shi, abokin shi ya imani da shi, ko yaron shi ya imani da shi, wato ina nufin mafi kankanta a cikin wanda suka yi imani sun na Ali. Haka aka rinka imani wannan yayi a cikin garin Makka fa, a cikin garin Makka aka rinka samun mutane suna imani. A yanzu waye zai iya faɗan adadin musulmi a duniya? Akwai sahabin da ya zo nan Bini ne wa'azi. Ya aka yi wa'azi ya zo nan garin? Ya aka yi wa'azi ya zo nan? Yanzu dukkan kunan ba gashi ba ahlus sunna ne? Ya aka yi wa'azin ya zo nan? Haka kawai ya zo da kanshi. Imma wani kasa da ji a cikin ya shirya, ko ba haka ba ne? Yanzu a nan waye sabila da jin kaset ya shirya ya ɗaga hannunsa a nan? Ina ko wanda dalilin jin kaset ne na farko ya zama ahlus sunna ya ɗaga hannun shi. Babu wanda ta dalilin kaset ya ji? Eh, na san akwai. Akwai wanda kuma zuwa wurin wa'azi yake yi. To abin nufi a nan shine abin da nake so na isa zuwa gare shi shine hanyar da wani ya bi dan yayi kira zuwa ga Allah ita ce kai ma ka shirya. So kai ma ka zamanto wanda jagora ne ko kuma wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji tun da aka fara karatuttukan da muke yi, tun da muka shigo wannan sashi, duk malamin da ya zo sai ya nanata magana kamar wannan: ka zamanto kai ne jakada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me za ka rinka sanar da mutane? Tunda an ce ai wa'azi, ka zamanto mai wa'azi. Me babban abin da ya kamata ka rinka karantar da mutane don su fahimci addini? Shine babban abu, shine abin da ya shafi aƙida. Idan ka zo za ka karantar da mutum, babban abin da za ka fara nuna mishi shine ya sani cewa Allah maɗaukin sarki ya halicce shi, domin Allah ya kira mutane ga baki ɗaya a cikin suratul Baqara inda ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Duk kalmar da kaji an ce, duk inda ka ayar da kaji an ce ya ayyuhan nas, wato ana kiran al'umma ne, mutane ga baki ɗaya ne. Domin akwai ummatu ijaba, akwai kuma ummatu da'awa. Idan aka ce ummatu ijaba, su ne waɗanda da aka kira su, su ne musulmi. Akwai kuma ummatu ad-da'wa, al'umma wadda ake kiranta zuwa ga addinin. Za mu iya cewa dukkan mutanen duniya yanzu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, wato wurin ana kiransu ne. Akwai kuma wanda ake kiransu sun riga sun shiga musulunci, kamar da zaka ji ana cewa ya ayyuhal ladina amanu. Idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu, shin ana nufin wanda ba musulmi ba ne? Ana nufin wanda yake ya riga ya shiga cikin musulunci ne. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya kira mu gabaki ɗaya, ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gabaki ɗaya, ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku, ku bauta wa ubangijinku. Ko allazi ubudu rabbakum allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Ku mutane ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wanda kuma suke kafin ku, tun lokacin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshen duniya, wato wanda ya halicce ku tun wanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, ko za ku ji tsoron Allah. Saboda haka kira da ake yi kullum a kaɗaita Allah wurin bauta shine babban kiran da wannan ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take yi. Duk abin da za ta yi, za ka ga abin da ake fara sawa a gaba shine maganan kaɗaita Allah a wurin bauta. Me dalili? Idan ya zamanto Kana yin ibada, kana yin wasu abubuwa, amma kana haɗa Allah da wani, to wannan aiki naka bayi da amfani. Shi sa duk inda ka je ka rinka ƙoƙari ka ga da kai da iyalinka da al'ummar da kake tare da su ba su zamanto suna haɗa Allah da wani ba. Domin idan shirka ta shiga cikin al'amari, to komai lalacewa yake yi, komai lalacewa yake idan ya zamanto mutum yana haɗa Allah da wani. Shi yasa zaka ga a farkon lokacin da aka fara wa'azi a wannan ƙungiya, rikicin da aka fara yi da suwa ake yi? Da wanda suka haɗa Allah da wani ne. Saboda abubuwa da ake yi wa Allah Maɗaukakin sarki, an ɗauka ana yi wa wasu bayin Allah. Mutum idan zai je kasuwa a wannan lokaci, zai tashi ya je wurin malami yana neman sa'a. Sa'a kuma tana cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa. Ko akwai wanda yake ba da sa'a? Wani zai zo yana neman arziki, ko ya je kabari, ko ya roƙi wali yana son ya bashi arziki. Babu wanda yake azurtawa kuma sai Allah Maɗaukakin sarki. To shi sa a wannan lokaci aka yi ta artabu da irin wa'annan. Mutum yana zaune, shi zai duba maka, in ka zo zai shafa ƙasa, ya buga, ya buga, ya buga, ya ce to wai kar ka fita yau saboda babu sa'a. Sai ga mutum ya sokoko ya zauna a gida. Amma fa kar ka manta, in zaka fita kai zaka cire wani abu ka bashi. To shi me yasa bai zana ya zano ya gano sa'ar ba sai kai? Kaga akwai wautar da imanin mutum a nan. Ko kuma a ce a baka laya, wannan layar ita ce za ta baka sa'a, idan ka je kasuwa to ita ce za ka samu ciniki saboda ita. Kaga layar nan ta koma Allahnka. Ta yaya za ka yi ka gane cewa laya ta koma Allahnka? Idan yau aka baka laya, ka je kasuwa ka yi ciniki, gobe ka je kasuwa ka yi ciniki, to shikenan kwana ɗaya ba ciniki, ka sake kwana biyu ba ciniki, kwana na uku ba ciniki. Don Allah, idan ka shafi layan nan a kasuwa, me za ka ce? Ni na san dalili dama, dan ban zo da ita ba ne. Kaga wannan layar ta zama Allahnka. To kaga inda ake raba mutane da imani kenan. Hakan nan mata, idan kana da maza ce za a je wurin malam ya ba da farin jini, ga sunan da iri-iri, ga 'yan bori ko ta ko'ina. Da na sani cewa nan an ce nan dama yawanci akwai wanda suke zuwa bori ma musamman a da, ko su zo su yi wasan bori su tafi. To amma yanzu fa su ma tsoro suke ji, daga sun zo an san ƙarya suke yi. To wallahi duk mutumin da ya raba ka da aƙida ya mai da kai soko, za ka zama wani iri, kullum a ruɗe kake. Daga abin daga kayi asara a kasuwarka, babban abin da za ka fara tunani, ha, ni fa wani ya yi min jifa. In ka ji mutum yana irin wannan lafuzan, ai wallahi an sa min hannu ne a harkokina. Wa ya sa maka hannu? Wa yake azurtawa? Wa yake talautawa? Wa yake kashewa? Wa yake rayawa?
قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟
Na'am.
قل لله.
Ana shin waye yake azurta ku daga sammai zuwa ƙasa, daga sama zuwa ƙasa? Wane ne? Allah maɗaukin sarki ne. Saboda haka babban abin da muke kira a kai, duk wannan yawon da kuka ga muke ta yi na wa'azi, mu shiga lungun nan, mu shiga can, mu je wannan garin, wallahi ba don komai ba ne. Babban abin shine aƙidar mutane ta zama daidai. Domin idan aƙida ta lalace, to mutum zai zama bayi da duk abin da kai aikin banza ne. Domin shirka da kake ganinta, babu laifi, babu laifi da Allah maɗaukin sarki ya fi ƙinsa, shine shugaban laifi ga baki ɗaya wanda Allah baya gafarta shi. Duk wani laifi da kai, ta iya yiwuwa Allah maɗaukin sarki ya sa ka cikin rahamarsa, domin rahamarsa mai yalwa ce, ya gafarta maka. Amma wannan laifin Allah ya riga ya mishi stamp, an rufe, an kulle, ba wani maganar zaton ma gafara a cikinsa. Allah maɗaukin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allah Maɗaukakin sarki baya gafarta wa duk wanda ya yi shirka da shi.
In dai ka kawo shirka a cikin al'amarinka, to wallahi ba za a gafarta maka ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wasu laifuffuka wanda ba shirka ba, Allah maɗaukin sarki zai iya gafarta maka idan ya ga dama. A nan ne za mu gane cewa shirka babban haɗari ne a rayuwar musulmi. Haɗa Allah da wani yana rusa ayyuka. Ayyukan da ka yi su ma da ka je aikin haji, ka je ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi sallah, ka yi komai da komai, amma duk ran da ka yi shirka da Allah maɗaukin sarki guda ɗaya, ka haɗa Allah da wani, to ayyukan nan naka gabaki ɗaya sun dawo zero. Babu komai a account ɗinka, ka zama kawai jira ake ka mutu ka shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. Domin akwai aya ta Alƙur'ani, lokaci ba zai bamu, na ga mai tsayarwa ya zo, amma wannan ayar tana nuna lalle mutumin da ya shirka. A karanta ko? To malam arama ce a karanta.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man yushrik billah, innahu man yushrik billah, lallai duk wanda ya haɗa Allah da wani, faqad habita amalu, faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Lallai duk mutumin da ya shirka da Allah maɗaukin sarki, haƙiƙa ayyukansa gabaki ɗaya sun rushe, babu su gabaki ɗaya. Allah ya raba mu da shirka. Na so in faɗi kaɗan daga cikin ayyukan da ake nufi da cewa shirka ne, in kana na faɗa a maganganuna na baya, amma ka kiyaye haɗa Allah da wani. Ba wai sai ka zo ka sa gunki a gaba ba shine ake nufi wai shirka. A'a, ayyukan irin duk wasu irin ayyuka da ake yi wa Allah subhanahu wata'ala, Allah ake yi wannan kawai, sai ka rinka yin wato irin wannan ayyuka ga ɗan adam. Ka roƙe shi arziki, kamar yadda ka roƙe shi lafiya da makamantan haka. Sai mataki na biyu, wanda arama an bani minti 2. Abin da wannan ƙungiya kuma take kira a kai bayan kawai shirka, sai kuma bidi'a. Bidi'a, kaga bidi'a da kake ganin ta, shi ɗan adam, zatin ɗan adam da kake ganin shi, kullum duk abin da shi ya ƙirƙira da kansa ko aka ƙirƙiran masa ɗan uwansa ɗan adam ya ƙirƙira, bayan lokaci kaɗan shi da kansa zai zo ya ce abin bayi da kyau. Ina so in gaya maka wato a hankali kenan, a hankalce. Yanzu misali, idan na kawo maka irin hular da ake sawa lokacin Shagali, ta kai biyun ta aran maɗin nan, ko ba haka ba ne? Tsawo ba? Kamar haka take da. Ko ba kwa ganin ta akan samarar la? To amma yanzu ka sa irin ta mana, in ka sa me za a yi maka? Da wani irin takalmi ake sawa? Akwai wani takalmi heel ko? Heel mai shekara da kun san irin shi. Yanzu idan mutum ya sa me za a ce mishi? Riga ba wace iri muke sa da? A ɗangale take. Akwai wani wando da ake sa sunan shi pantalo, kun san shi? Da ka san mutum ya sa gaye sai ya zo ana ce ka ƴan mata ma su ta ana ce tana so a ce saurayinta ne. Amma yanzu idan aka sa fa, amma a wannan lokacin da ake sa me ake ɗaukan shi? Shine wayewa. Hakan nan mota, yanzu idan aka kawo maka motar da ake hawa nan 1980, aka ce kawo, za ka hau? Kai wallahi ko motar Sardauna da yake hawa aka kawo maka yanzu kawo dariya za a maka. Amma a lokacin sai manya ne suke hawa. Mahallin shahid a nan, mahallin shahid, duk abin da ɗan adam ya ƙirƙira, to shi da kanshi wata rana zai zo ya ce abin ya zama ƙauyanci. To shi yasa saboda Allah ya san ɗan adam ƙwaƙwalwarsa mai gajeren tunani ce, sai ya ce abin da ya shafi addini kar ka kawo bidi'a a ciki, domin ana nan ana nan kai da kanka zaka zo ka ce abin ya zama ƙauyanci. Ina fata an gane. Yanzu idan kuwa duba akwai bidiyoyin da aka fara yin sa a ƙasar nan da a yi haƙuri, Akwai bidiyoyin da aka fara yin su da a ƙasan nan. Eh, na sani ai, amma sai na ɗan taɓa wannan kaɗan. Dan izala in bata taɓa wannan ba akwai matsala. A da lokacin muna yara ƙanana, idan muka zo wurin maulidi me muke yi? Tunda mun yi zama muke yi a yi salatin annabi, a ɗan yi 'yan kasidu haka a tashi. Amma daga baya sai a ga cewa ai to wannan ya zama tsohon yayi, a ɗan fara ɗan waƙa haka ana ɗan jirgisawa haka. Aka fara, aka zo aka ce to ai an samu wani abu bandiri da za a ɗan fara bugawa ko aka fara. Yanzu ana nan ana nan irin kiɗe-kiɗen da ake yi a fima-fiman Hausa, idan ba kana jin yaren ba, ba za ka iya gane bambancin ba. To amma yanzu za ka yadda wannan kiɗin ajiya yi shi a cikin masallacin manzon Allah? Ko a masallacin unguwanku ba za ka yadda a yi ba. Saboda haka shi sa a takaicen takaicewa na ga mai wa'azi ya mai abin nan ya ƙi ya tafi. To amma abin da muke kira a kai shine jama'a, wannan ƙungiya ta Jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba wani abu take kira a kan shi ba illa a kaɗaita Allah maɗaukakin sarki wurin bauta. Shine babban gaya ɗin. Sannan kuma duk wani abu da yake sabo a cikin addini wanda babu shi a cikin addinin, to kar a yi shi, a bar shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.
Mu ce Allahu Akbar. Wakilin membarin sunna kuma odita na ƙasa gaba ɗaya na membarin sunna, a Sheikh Ibrahim Idris Jos, Allah ya saka da alheri. ‘Yan turnuku kenan. Jazakumullahu khaira. A kafin mai wa'azi na gaba, mamakin Malam Abubakar Giro ya iso, zai zo ya musu taliki insha Allahu. Yana tare da shi kuma Malam Jamil Albani zai karatu da Abu Salma daga birnin Gwari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan gari na Benin, a wannan jiha ta Delta, a jiha ta Edo. Muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yadda ya tara mu a nan ya tara mu a aljanna. Ya Ubangiji, kar kai mana birki a ko'ina sai aljanna. Amma ina roƙon Allah ya sa riga kowa shiga. Ina gaba, mala'iku suna mun escort, 'yan matan aljanna suna dariya, na hango su suna oyoyo. Ina gaba, Malam Abubakar Abdulsalam na bina, a fara left right left right left right na sai aljanna. Allah ka gafarta mana. Amma kun san wani abu? Ba shiga aljanna sai an mutu. Allah ran ma ka yadda ka riga ni? Ashe Allah ran ma bai shirya ba. An ce Allah ran ma kana so ka riga ni, ya ce To Allah ka gafarta mana. Allah ka sa mu a cikin aljannan ka ta Firdausi da rahamarka ya Ubangiji, ba dan aikinmu kaɗai ba. ‘Yan uwa, mun tsinci kanmu a wani hali a addinance kuma sunnance. ‘Yan cuwa-cuwa cikin addinin Musulunci sun yi yawa. Za ka samu ɗan ƙalaƙato wanda shi bai yadda da hadisin annabi ba, amma yana kira ka zo ka haɗa kai da shi. Haɗin kai a musulunci abu ne kyakkyawa, bal Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a yi haka. Alaramma, kai tozali kake da shi a cikin Alƙur'ani. Akwai sura cikin Alƙur'ani wanda ake ce ma suratu Shura. A ciki akwai wani kan sumuni da Ubangiji ya magana akan wasu annabawa. Annabawa guda biyar ya faɗa wanda ake ce ma ulul azmi. In ka tuna ayar, alaramma, sai ka karanta ta.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Mun ji biyu, alaramma, akwai saura. Allah madaukakin sarki yana magana akan addinin Musulunci, addinin da Ubangiji ya aiko, sai ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi auhayna ilaika. Addinin da dai muka yi ma Annabi Nuhu wasiya gari da shi, addinin da muka aiko Annabi Nuhu ya kira zuwa gare shi. Wallazi auhayna ilaika, kuma shine addinin da muka yi maka wahayi zuwa gare ka ya Rasulallah. Wa ma wasaina bihi Ibrahim, kuma shine addinin da muka yi ma Annabi Ibrahim wasiya da shi. Wa Musa, shine addinin da muka yi.
Ma Annabi Musa alaihi salam wasiya da shi. Wa Isa shine addinin da muka yi ma Annabi Isa alaihi salam wasiya da shi. An faɗi annabawa guda biyar ulul azmi minar rusul, saboda su ne annabawan da suka fi kowanne annabawa shan wahala. An bige su, an zage su, an aibanta su, an ƙwace mu, an ba abun da ba yi musu ba. A wani wajen Ubangiji subhanahu wataala a cikin Suratul Ahzab ya faɗe su haka, Alaramma, ka tuna wajen?
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Ɗaya kenan. Me suka riƙa?
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Mithaqan ghaliza. Kun ga Allah ya ƙara ambatan su a nan wajen. To shine sai Allah ya ce an aqimu dina, ku tsayar da addini guda ɗaya. Annabawansa ne, amma Allah ya yi musu umarni da tsayar da addini guda ɗaya, shine addinin musulunci. Sai Allah ya ce wala ta tafarraqu fihi, kar a rarraba a cikinsa. A nan Ubangiji ya yi umarni da a haɗu akan addini. Tambayar da zan ma ɗan uwa shine, wanne irin addini ne Annabi Nuhu ya kira zuwa gare shi? Shine addinin musulunci, ko ba haka ba ne? Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Malamai suka ce shi'a a nan ana nufin addini. Lalle cikin addinin da Annabi Nuhu alaihi salam ya koyar shine na tauhidi, kadaita Allah, ba a haɗa Allah da kowa. To la Ibrahim, irin addinin da Annabi Ibrahim yake yi kenan. Anan sai Allah ce an aqimu dina, ku tsayar da addini guda ɗaya, wala ta tafarraqu fihi, kar ku rarraba a ciki. Anan wanne irin haɗuwa ake nufi jama'a? Mun tsinci kanmu a cikin haɗari. Ɗan shi'a mai zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka ce Aisha zai ce Indo, idan ka ce Umar zai zagi Umar, in ka ce Abubakar zai zagi Abubakar, in ka ce Uthmanu zai zagi Uthmanu, in ka ce Aliyu zai zagi Aliyu, in ka ce Aisha zai ce mata karuwa, in ka ce Khadija, in ka ce Safiya zai zage ta, in ka ce Juwairiya zai zage ta. Shin wai Allah ya ce mu haɗa kai da irin wayannan mutanen jama'a? Ku bani amsa, da irin su aka ce mu haɗa kai? Kai ka yadda ka haɗa kai da wanda yake zagin sahabban Annabi? Kai bal ba sahabban ba, annabin ma sun zage shi. ‘Yan shi'a, ba ni na faɗa ba. Sheikh Abdulkadir Jilani yana da littafi Alghuniya, ka je ka duba Alghuniya. ‘Yan shi'a suka ce shi kanshi annabin ma ranar tashin alkiyama sai an babbaka farjin shi. Jama'a, wa suka zaga kenan? Sun zagi annabi. Yanzu ka yadda ka haɗa kai da wanda ya zagi annabi? Ashe da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum in kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Da kyau Allah ramma, da Allah ya ce wa tasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyar Allah. Jama'a, wai me igiyar Allah nan? Menene malamai suka fassara igiyar Allah? Abin da yake bani mamaki, kowa dan ciwa-ciwa shi wa tasimu shine hujjan shi. Ka murƙushe sunnan annabi, an ce annabi ya ce, ka ce a'a. An ce sahabban annabi sun aikata, ka ce a'a. An ce Umar haka yi, ka ce a'a. An ce Usmanu haka yi, ka ce a'a. An ce Aliyu haka yi, ka ce a'a. Amma an ce ka zo ana kiran ka zuwa ga sunna, ka ce a'a, masu kiran nan zuwa ga sunna yan raba kan al'umma ne. To kai kana haɗa kan al'umma ne? Haɗa kan al'umma kake yi? Ce muku aka yi addinin musulunci ko sunna cewa aka yi ta ce ka haɗa kai da kowane bamaguje, kowane ƙazami? Me yasa in dai har zan haɗa kai da wanda yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba na ganin shi musulmi. Ni a wajena shi'a, ɗan shi'a arne ne, kamar yadda ɗan Fodiyo yake faɗa, yake cewa ɗan shi'a rafidi arne ne, kafiri ne, wanda yake shakkan kafircin shi shi ma kafin fa'un ra'un. Ni ba zan haɗa kai da shi ba, ba zan haɗa kai da shi ba. A nan kusa-kusa wannan mutumin nasu yalo, shi ba baƙi ba, shi ba fari ba, shi ba ja ba, Shi ba wankan tarwaɗa ba, shi ba wankan karfasa ba, shi ba wankan ba wankan ba wankan ba ba fure ba. Shi ne fa yake faɗi, yake cewa ɗan Khattabi ya annabi ya bar duniya da fishin ɗan Khattabi, wai Umar kenan. Wai jama'a, yanzu kamar Khomeini ne yake zagin Sayyidina Umar. Wallahi ba ma ganin shi da mutunci. Duk gemun shi a wajenmu na banza ne, ƙarya ne, ɗan cuwa-cuwa ne. Da shi da Filibus uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya shi da wannan. Ƙila ma yan Filibus ya musulunta ya dawo ɗan uwanmu ne, ba mu da matsala da shi. Shi ko ya mutu akan wannan aƙidar tashi, baƙar aƙida. Wallahi tallahi da kai addinin shi a gwamma ƙanjamau ya kama ka ka mutu kana ƙanjamau. Gwamma kanjamau ya kama ka da ka mutu kana wannan addinin. Wai kuma sai mutum ya je sa wani janjami a zuwa na waye, wai mu muna son a haɗa kai ne. Me dalilin ka? Allah ya ce wa tasimu. Jama'a, za ku haɗa kai da wannan? Tambaya nake, za ku haɗa kai da shi? To misali na gaba, mutum ne zo yake ce maka a'a, shi duk abin da zai yi ba ruwan shi da hadisin annabi, ba ruwan shi, shi ƙur'ani zalla, ƙur'ani zalla. In ka tambaye shi ka ce me yasa ba za ka bi hadisi ba, sai ya ce Allah ya ce ma farratna
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Sai ya ce Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ban bar komai a cikin littafi ba. Alkitab mu a wannan ayar ba musallama ba, ba musallama alkitab ana nufin alqur'ani ba ne. Imamul Qurtubi a cikin tafsirin shi ya ce alkitab a nan ana nufin Lauhul Mahfuz ne, ba a nufin alqur'ani. An gane jama'a? Idan kuma ya ce ana nufin alkur'ani ne, don Allah waye shugaban 'yan kalakaton Najeriya wanda ya fi kowa iya musu, ya zo ya kawo mana inda Allah ya ce sallan asubahi a cikin alkur'ani raka'a biyu ne, sallan azuhur huɗu, sallan la'asar huɗu, sallan magarba uku, sallan isha'i huɗu, ya kawo mana. Alaran matin da kai gangaram ne, jawo ayar.
Kai.
Shatima, taso ka taimaka, zo ka jawo mana ayar kai ba. Taso ya sauri, aya ne zaka kawo. Ya sauri gyara hulanka, inda Allah ya ce sallan asubahi raka'a biyu ne.
A'a, babu kusa.
Ga shugaban majalisar malamai a baya ce, aka ramka Allah kawo speaker ne? Aka ramka Allah kawo?
Gaban gwali nan.
Ga Sheikh Baban Gwala kawo? Yayana a kawo? Babu?
Ga dai Usama nan.
An ce wai Usama ya yunkura ya ce akwai. Ashe jama'a babu. Abun mamaki, wani irin wayannan wanda suke cewa ba su yarda da hadisin ba ya mutu a Samaru. Akwai dan Samaru a nan, ga shehi na nan, malami na ne, gashi na a zaune, malami na ne, ya san shi ba irin yanda bai ciyar da dukiyar shi ba akan wannan bakar aƙidar. Amma da ya mutu sallah aka masa, da aka zo za a yi sallan aka ce to yanzu tun da shi ya ce shi ƙur'ani ne ba ruwan shi da hadisi, to ya kawo ayar da ta ce idan ya mutu a yi masa wankan gawa, a sa masa farin likafani, sannan a yi masa sallah raka'o'i biyu, ya kawo. Ce a kun ga ai yanzu aka yanzu me ku bar shi ya mutu haka nan kaman jaki. Wannan ita ce muguwar aƙida wanda za a ce mace tana jinin haila ma ta yi sallah. To yanzu jama'a, da Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, sai ka haɗa kai da wannan mutumin? Sahabban annabi fa suna tambayan annabi ya hukuncin kaza, ba za su ba da amsa ba sai Allah ya faɗi kaza. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imamu Abu Dawud yana faɗi yana cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, wa fi riwayatin ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'a. Annabi yana cewa ku saurara, ni an bani alqur'ani, tare da alqur'ani akwai kwatankwacin shi. Me ya kwatankwacin alqur'ani? Shine hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan su suke fassara alqur'ani. Me zai nuna mana haka Alaramma? Allah ya ce fa idza qara'nahu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Wa zai bayani?
ثم إن علينا بيانه.
Allahu akbar. Allah ya ce fa idza qara'nahu, idan muna karanta maka shi ya Muhammad, fattabi qur'anahu ay fattabi qira'atahu.
In muna karanta maka Alƙur'ani, to ka bi karatun shi. Thumma inna alaina bayana. Allahu akbar. Wani aiki sai wanda suka isa. Allah ce summa inna alaina bayana, sannan mu zami maka bayanin. Wa yake bayanin? Ashe annabi shi Allah ne yake ma annabi bayani, kuma annabi ma al'ummansa bayani, kuma maganar annabi wahayi ne, hadisin annabi ingantacce wahayi ne. Yanda Alƙur'ani yake wahayi, haka hadisin annabi yake wahayi. Idan ka bi Alƙur'ani zalla, ba ruwanka da hadisi, ka hallaka. Idan ka bi hadisi zalla, ba ruwanka da Alƙur'ani, ka hallaka. Asali ma Ƙur'ani ya kira wanda ya bi Ƙur'ani zalla ba ruwan shi da hadisi arne. Asali ma Ƙur'ani ya kira wanda ya ce hadisi ba ruwan shi da Alƙur'ani arne. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا.
To kai su wuta, kai su wuta. Humul kafiruna Allahu akbar. Jama'a, wannan ayar dai ba a samu aka saukar da ita ba, ba kuma yar gwaliya ba ce ko yar josiya ba ta bace, Allah ne ya saukar da ita. Ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli, lalle wa'inda suke kafirce ma Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, suna ƙoƙarin su raba Allah da manzo, su ce a'a wannan Qur'ani ne, wannan kuma a'a hadisi ne, ba ruwanmu da hadisi sai Qur'ani, ko ba ruwanmu da Qur'ani sai hadisi. Allah ya ce wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma suna nufin su samu wata hanya tsakani. Sai Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'd, suna cewa mun yi imani da wani sashi, ai Qur'ani ne zalla, wa nakfuru bi ba'd, ba ruwanmu da wani sashi, ba ruwanmu da Kala Kato. Wai jama'a, wai hadisin annabi shine Kala Kato. Ku tambaye su waye katan? Babanka ne katan? Ba dai annabi zaka gaya ma wannan, sai dai babanka ko baban babanka shine ƙato. Amma annabin mu zaɓaɓɓe ne, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Waye kai waye kamar ka? Waye san asali ya naka? Waye samu yabo kamar ka? Duka mai kin kama ya gaba sallallahu alaihi. Annabin mu zaɓi ne. Inna Allah astafa kinanata min waladi Isma'il, wastafa, inna Allah astafa kinanata min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Hadisin Muslim. Annabin mu zaɓi ne, sai dai babanka ne ƙato. Mutum bai ji kunya ba, in mutum bai ji kunyan yin ma annabi ganganci ba da rashin kunya, kar ka ji kunya shi, kar ka mutunta shi. Mutuncin annabi ya fi nashi. Annabin mu ya fi baban shi, ya fi baban baban shi, ya fi maman shi, ya fi danginsu, ya ba ma wanda bai fi ba annabin mu. In dai akan wa'innan ne, sai Allah ya ce ula'ika humul kafiruna haqqan almusufuna bima dhukir, wa'inda aka ambata a baya, sai Allah ya ce kafin fa'un ra'un kuma haqqan, ya ce wa'innan su ne arna, arnan ma na gaskiya. Dan Allah jama'a, za mu haɗa kai da wa'innan? Ana haɗa kai da su? Na ƙarshe su ne mutanen da suka zo su kuma ba su da aiki sai faɗa da sunna annabi. Su a'a ba abin da za su yi, wai su matsalar su shine suna da wani abu da ake ce ma mazhabi. Wannan haɗari ne. Ka zo ka ce ma mutum annabi ya ce, ya gani ƙiri-ƙiri, ƙuru-ƙuru da idon shi, ba na irin wancan mutumin ba. Ka nuna masa, ƙila ma ka ja hadisin ka ce rawahul Bukhari, ko ka ja hadisin ka ce akhrajahul Bukhari, akhrajahul Bukhari. Kun san ko malaman hadisi, ga Malam Abdulsalam nan, in dai hadisin a cikin Sahihul Bukhari yake, babu hadisi da'ifi a ciki. Amma kana gama sai ya ce to ni ka san dai da abin nan dai mu ka san muna south south south, ka san. To ko ba izala ba, ko izazul ka rubuta a gaban riganka, akwai matsala. Eh mana jama'a, izalar nan ko wannan sunnan, ai akwai mutanen da aka kashe su da yawa akan ta ko? Ai akwai mutumin da aka ɗaga shi, aka ɗauki 'yan marenan shi aka sa akan dutse aka daddaga marenan ko? Kuma bai bar sunnan ba ko? Akwai mutumin da aka yanka shi a Kaduna ko akan wannan sunnar. An yi wannan. Yanzu Malam Huzaifa, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ai mahaifin shi suna wazi ake harbin su ko? A Yalwan Shandan mahaifina ya ce mun a lokacin ne ya fara ganin hanjin ɗan adam a waje. A kawai haka na addinin ya zo.
Haka sunan ta zo duka wannan, kawai sai wani mutum ya zo wai ya raba ka da annabi, ya mayar da kai katon daƙiƙi ƙiri-ƙiri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Mu ce Allahu Akbar. Mu ce Allahu Akbar. A Sheikh, jazakumullahu khairan.
Shikenan, je ka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki. Abdullahi Balalau ya jawo wannan tawaga tun ranar Alhamis. Ko? A'a, sun ce sun yi, mun yi waya da director, akwai wani da zai magana ne a cikinsu. Allah maɗaukin sarki ya sanya aka iso wannan nahiya ta wannan ƙasa tamu Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, yan uwa musulmin Benin City, Edo State, Nigeria, yan uwa na wannan unguwa, musamman wannan masallaci na Ahli Sunna na Adowawa, muna yi muku gaisuwar musulunci, musamman tun daga shugabanninmu a Sheikh Abdullahi Balalau, shugaba a ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna Nigeria, da babban ma'aikacinsa kuma masoyi aboki shine Secretary General a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, a tauraron zamani, da kuma yayanmu kuma malaminmu kuma mai gidanmu a Sheikh Alhassan Sa'id Jos, Darekta na Nigeria na agaji Ustad Muhammad Mustapha City, manya-manyan malamai shugabanni na wannan state da na Asaba da sauran wurare, muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ku yi haƙuri, ban tabbata kwanan wata ba, ina tsammani yau ya zama 15 ko? Ai, 17. Ina tsammani yau ne 17 ga watan Rajab, hijira shekara 1434. Mai yiwa kuma kenan yau nawa ga boko? Yan boko sun ce yau 27 ga watan Mayu, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2013. A 'yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan tawaga ce ta shugaba da muka zo nan domin mu ziyarce ku, musamman domin shugaba ya je ya yi godiya ga Mr. Steven, wanda shi ne sanadin sayar maku da musulmi, ya yi sanadin sayarwa musulmi a wannan wuri mai albarka. Shugaba ya zo ya ga yadda yanayin wurin yake don ya fara tunanin irin matakai da zai ɗauka game da yanayin wannan wurin na tallafa maku da musulunci, sannan kuma ya je godiya madadin Najeriya gaba ɗaya ga wannan bawan Allah saboda ya yi jan aiki sosai. Muna fata Allah ya mai da shugaba da tawagarsa gida lafiya. A nasiha ta a taƙaice, wadda ina roƙo shugaba ya amince mini in na yi minti 20 haka ko abin da ya kama da ita, a Sheikh Kabiru Gombe ya zo ya ɗan yi ta'aliki kafin manya su hau wannan membari. Abin da muka gani shine kowane mutum ya zama jakada na Allah ga inda ya sawu kansa. Kowane ya yi iyaka ƙoƙarin shi ya ga wani irin taimako zai yi a wannan ƙasashe da kuke zaune, ya ga wace hanya zai bi ya taimaka ma addinin musulunci da irin kyakkyawan ɗabi'arsa da kyakkyawan halayyarsa da gaskiyar shi da amanarsa, don ya ga cewa wato musulunci ya ƙara samun kwarjini har ga idanun waɗanda ba musulmi ba. Ko da ko kana tunanin kasuwanci ka zo, to gaba ɗaya musuluncin Najeriya ta hanyar 'yan kasuwa ne aka asasa shi. 'Yan kasuwa su ne suka shigo a Najeriya a ta arewa da sunan kasuwanci Larabawa, har suka sabbaba wato suna kwaɗaitar da abokan kasuwancinsu addinin musulunci, a har musulunci ne ƙarfi da kuka gan shi a yanzu. Don haka wannan yanayi yankin da kuka zo nan, ku zama kamar irin jakadu. Ina tuna akwai wata mata ana kiranta Ummu Sulaimin radiyallahu anha, wadda yake tsadaddan mata ce ƙwarai a Quraysh. An gabatar da dukiya mai nauyi a gabanta da kuma daula da jin daɗi, amma kuma ya'ani a lokacin neman ta aure, amma sai ta gitta sharaɗi ga wanda ke son ta da aure ya musulunta, shine a dukiyar da zai biyanta na aurenta ya musulunta. An gabatar da ita da tsadaddun dukiya, tsadaddiyar dukiya, amma ta yadda a dai musulunta shine sadaki, shine kayan aure. Kuma ta je ta auri na ƙasa ga irin waɗanda ta dace ta aura a wurin girma da son zuciya da komai, amma saboda girmama musulunci da kuma ɗaukakar addinin musulunci, ta yadda wannan mutum yan musulunta, musulunta shi ya zama shine sadakinta, Kuma aka ɗaura mata aure da shi, ya kawo ɗimbin dukiya ya gabatar a gabanta, ta ce a na gama karɓar dukiya a wajenka tun da ka musulunta, shine alkawali tsakaninmu. Saboda haka in ba ku manta ba, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana cikin wani bad condition na rayuwa mai wuyar gaske a cikin gidan yari a tsare, amma kuma duk da haka da aka kawo mai a ƙarar damuwa ya samu damar da zai yi magana tsakanin shi da ainihi waɗanda ba musulmi ba da suke tare a cikin gidan yari, to sai da ya iyaka ƙoƙari ne ya tallata musulunci a gabansu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je fada mafi haɗari a duniya, amma kuma da ya tafi abin da ya kira Fir'auna da jama'ansa shine su shiga addinin musulunci, tare da kuma haɗari ne ƙwarai ka yi maganin musulunci a fadan Fir'auna. Amma haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa alaihi salatu wassalam Harun, haka suka tallata kalmar shahada hatta gidan gwamnati na fadar Fir'auna. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da suka yi mai fatawa suna tambaya ta akan mafarki, ga abin da ya fara musu da shi kahin ma ya ba su fatawa. Kana iya tunawa Allah rama.
يا صاحبي السجن أأرباب
Daidai kake, ya isa.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
To kun ga wannan kalma da ya fara da ita, wannan amana ce a kanmu, ka tallata addinin nan ga mahaifinka. In mahaifinka bai fahimci addinin nan ba, kai Allah ya ganar da kai ka zama ahli sunna, kana tsammanin rahama Allah, to yi ƙoƙari ka gaya za ka yi mahaifinka ya ɗanɗana zaƙin wannan da'awar wa'azi da ake yi. Ƙaranci ka sa mai Sunna TV, ka sa mai talabijin, ka sa mai satellite, ka ajiye mai Sunna TV standard a sitting room nashi. Ko yaushe tsoho na kallo yana kaman kai ne kake iya da saƙo gare shi, a madadin kaman kana koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda ya ƙoƙarin ya ga ya jawo hankalin mahaifinsa. Duk wanda ka kira shi ga addinin musulunci baka da hasara. In ya karɓa alhamdulillah, ya zama gajiya guda biyu. In bai karɓa ba, ka iyar da saƙo, ka ya zama hujja abin nan, kai ka gama faɗin abin da Allah ya ɗora maka. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce da su, ya sahibai sijin, ya abokaina biyu na kurkuku da muke tare, kafin in ba ku fatawa da kuke nema na, ina so in tambaye ku don Allah ku yi ma Allah adalci. A arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar? Shin daidai ne Allah shi kaɗai da ya tashi halittansa, ba gwamnatin bokaye da ya nemi gudunmuwarsu, ba wata kamfanin 'yan tsibbo da Allah ya biɗi haɗin kansu, ana son ka ba a son ka, ana son ka kai ba a son ka kai, kana da gata ba ka da gata, haka Allah ya taimaka galihu ya tsare ka tun kana maniyi wanda yake ba ka da daɗin mu'amala a lokacin, kai ƙasƙantacce ne, ba mai son ya riƙa ka a hannu, ba mai son ya sa ka a jikinsa, ba mai son ka taɓi suturarsa, ba mai son ka taɓi jikinsa, ba kunya ma mutum ke ji a gane ka, a ga jiki ne tare da maniyinka. Amma Ubangiji ya haƙuri da kai subhanahu wa ta'ala, azza wajal ya haƙuri da kai. Maluman suka fassara mana hadisi cewa tsawon kwana 40, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fidahu abi wa ummi, kwana 40 Allah na ta haƙuri, gashi aka yi ba a son ka a lokacin, amma Allah yana son ka, yayi ta tanadinka, kana wari, kana da ƙazanta, kana da datti, baka da kyawun gani, haka Allah da ya haƙuri har ka canza bayan kwana 40, good 40 days, kuma ka zama saren jini. Saren jinin nan ka san ko da a mahauta abatuwa kwana 3 da aka yanke maraƙi, jinin nan warin shi ya kai wari, ya yi jini bai da daɗi, ya daskare, ya yi ɗoyi sosai. Amma Allah ya ji haƙuri, ya ta haƙuri a kanka kwana 40 kana saren jini, Sake canzawa zuwa tsoka. Ku ji nama in ya ruɓa kwana 3 yanda yake ba shi da daɗin abu sai dai angulu da sauransu. Amma Allah bai ji warinka ba, ya yi ta haƙuri, ya sake ɗora wasu kwana 40 kana tsoka kuma, har daga nan kuma ya sa kamfanin shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da iyawarsa, a Ubangiji ya gyaggyara jikinka, ya fitar da abubuwan da zaka ji daɗin rayuwa, ya ga ya dace a yi maka wurin ba haya daban, wurin fitsari daban, wurin cin abinci daban, wurin sha abin nan mazauna, aka yi hanjayenka, aka yi anta, aka yi komai. Ya Abdallah, idan baka iya gode ma Allah ba, ka bauta mai shi kadai, to zaluncinka ya wuce hankali, butulcinka ya yi tsanani ƙwarai. Amma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tare nonka, ya ci gaba da riƙonka har Allah ya kai ka ga wannan stage, ya kai ka ga wannan matsaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ka gare ta. Shi yasa ya ce ya sahibai sijin, ya ku abokaina na kurkuku, ina tambaya ku saboda zatin Allah, a arbabun, yanzu da iyayen giji daban-daban daban-daban, in ma abin nan ne sufaye ne, kaga wanga ya bar manzon Allah shine mafi daraja, shine mafi ɗaukaka, ya ɗauko wani buzu, wani shehi, ya miƙa komi a waje ne, wani kuma ya je inda wani boka, wani kuma ya je inda wani malamin tsibbo, wata bokanya ce ma tsohuwa da ita, wata ma bokanya kuma anniya ƙazama da ita. Duka za ku iya barin mai ba da wannan hasken rana, kasammai bakwai, kasai bakwai, ka zuƙa oxygen, ka hidda carbon dioxide, kana tafiya ciki, ga sunlight, ga rayuwa, ga abin nan very neat. Allah ya maka iyaye, ya yi maka yaya, ya yi maka mata, duk ka zo ka bar wannan butulci, ka bar wanda ya maka irin wannan, ka dawo kana laƙe-laƙe nan, baka inda wanga boka, baka inda wanga malamin duba, ka ƙi yadda ka dogara ga Allah. Sallan ma kila baka yi, addinin da Allah ya halice ka saboda shi baka yi. Ya Abdallah, ka ba mu fatawa, laifin me Allah ya yi maka? Don Allah ka ba mu fatawa, ba ka yin addini, me ya faru? What is happening? Menene Allah ya yi maka na laifi wanda ba ka iya gode ma ni'ima? Ibada yan uwanka na yi, sallah duka minti nawa an yi an ƙare, azumi wata ɗaya ne, sauransu, me yasa ba za ka iya daurewa ka yi? Shi yasa ya ce musu yanzu don Allah ina tambaye ku, a arbabun, iyayen giji, mutafarriquna, daban-daban, khairun, su ne mafi dacewa a ce an rarrabu, wanga yayi gabas, wanga yayi kudu, wanga yayi arewa, wani ya kama Yesu ya kama bautansa, wani ya abin nan Jesus, wani ya kama Uzairu, wani ya kama mala'iku, wani ya kama shehunai, wani ya kama abin nan itace, gumaka, Lata da Uzza, wani ya kama aljannu, malam, Alhaji, boka, wa kaza. Kowane a ce kun rarrabu, kun wawwatse, kun bar abin nan amillahul wahidul qahhar. Ko bisa cancanta duk ku tattaru gaba ɗaya ku tsaya ga makaɗaici Allah mai suna qul huwallahu ahad, ku tsaya gare shi kadai, ku bauta mai, ku dogara gare, ku yarda da shi, ku amince, ku ka samu natsuwa, ku kwantar da hankalinku akan dogara ku ga subhanahu wa ta'ala. Yana ce musu koko wannan shine yafi. Bayan ya kare wannan magana, qahar ana fassara shi da mai kallawa ko babu gaba. Ba kowa kake bayan Allah na son ka zama wani abu, ba sai ka gada ba, ba sai kana cikin system ba. Yau in Allah yana son ka yi dukiya, ba sai ta sata ba, ba sai da kidnappers ba, ba sai ta wani robbery ba, ba sai ta komai ba. Dare ɗaya Allah ke bature sai ya maka arziki, ya baka mulki, ya wanke katas, ya yi maka gatanci. In ka gaba a yi maka a nan ba, ba inda za ka je a yi maka, sai dai kawai jarabawa irin ta ɗan adam. Na biyu ya sake cewa da su,
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Yo.
إن الحكم إلا لله.
Mun yadda.
أمر أن لا تعبدوا إلا إياه.
Ahsantum.